أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Muna fata Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai ba mu albarkar wannan wata. Wannan wata mai daraja ne. Wannan taro muna yinsa wato domin aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance na aikata shi a cikinsa, kuma wannan wata yana daraja. Amr ibn Murra al-Juhani radiyallahu anhu ya ce: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت يا رسول الله إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وصليت الصلوات الخمس، وأديت الزكاة، وصمت رمضان، وأقمت ليله، فما لي؟ قال: أو فممن أنا؟ قال: من الشهداء والصديقين، أو من الصديقين والشهداء. A taƙaice, Amr ibn Murra yana ba da labarin wannan hadisi cewa wani mutum daga cikin sahabai ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa: gaya min ya manzon Allah, yanzu in na ba da shaida cewa babu mahalicci sai Allah, babu wato babu wani wanda ya cancanci ibada sai Allah, kuma na ba da shaida kai manzo ne na Allah da gare shi ka zo mana, kuma na idar da salloli guda biyar yadda aka nema da gare ni, sa'an nan kuma na fidda zakkar dukiyar da Allah bani, na yi hajji, kuma na yi azumi, na raya dararen wannan azumi, shin ni daga wanne irin mutane ne? Sai ce masa: kana daga cikin siddiƙina da shuhada inda ka yi wannan. Saboda haka azumi abu ne wanda yake yana da martaba ƙwarai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk da kasancewar wannan mutum ya ambaci wa'annan ibadodi duka, kuma an san mutumin da ya idar da wa'annan ibadodi gaskiya ba abin da zai saura masa sai dai inda aka gaya masa ɗin nan. Amma malamai sun ɗauka wannan falala ce ta azumi, shi yasa muka karanta shi a wannan wuri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana bayyana mana abin da yake amfane mu ko kuma abin da zai yi mana amfani a rayuwarmu.
Kuma yana bayyana mana abin da ya gudana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin shi da waɗanda aka aiko shi zuwa gare su. To a nan Ubangiji yana ce wannan sura ita ce Suratun Nahli. Ana ce mata Suratun Nahli kuma ana ce mata Suratun Ni'ami. Ta sauka a Makka, sai 'yan kaɗan daga cikin ayoyinta uku na ƙarshe sun sauka ne a Madina. Nan malamai sun yi ɗan saɓaninsu, wasu sun gaskatar da abin da na faɗa yanzu, wa in aqabtum fa'aqibu
بمثل ما
bimithli ma uqibtum bihi zuwa ƙarshen sura. Wannan a Madina ne sauka, sauran ta sauka a Makka. To gaskiya farko ita surar ta fara da bayyana wato kusancin lokacin tashin kiyama. Ubangiji lokacin da ya saukar da iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar, lokacin da ya saukar da wannan wato a sura iqtarabati sa'atu wan shaqqa al-qamar, kafirai sun ce kun gani sun taru suka ce to kun ga mutumin nan ba mu san lamarin shi inda zai je ya tsaya ba, gashi ya nuna mana cewa to kiyama ta yi kusa, ma'ana kiyama ta zo. Abubuwan da da muke yi na kafurci da shan giya da caca da ƙarya da zamba da zina da fitinu iri-iri da makirce-makirce duk mu daina. Watakil abin da yake faɗa ɗin nan ya zama gaskiya, gara mu gyara wani abu tsakaninmu da Allah kafin lokacin. To sai abin da a wasa'a sai kuma wato suka daina, suna nan suna nan, ko ta kila abubuwan za su gyaru, abubuwan za su auku, kiyaman za ta auku, ko kuma azabar da ana zaton zai zo zai zo. Iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Da su basu ga komai suka ce to ai ba komai, mu ci gaba da abin da muke yi, ai ya faɗa ne kurun, ba wani abu da ya faru. Ana nan ana nan sai radda Allah Ubangiji ya saukar da iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Wannan sura da ta sauka suka ce to kun ga har yanzu dai mutumin nan bai daina abin da yake gaya mana ba, to gara mu bi shi kaɗan. Sai suka bi shi, sun takaita abin da da suke yi. Ana nan ana nan ana nan, sai Allah Ubangiji ya saukar da wannan aya, wato daga cikin Suratun Nahli, ayan farko. Lokacin da Jibril alaihi salam ya sauka da wannan aya, ata amrullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farko ya tashi tsaye, sauran jama'a duk kowa daga kansa sama suna kallo me zai faru. Sai can fala tasta'jilu ta zo, kada wato ku yi gaggawar wannan. Dama ita kiyama mumini baya gaggawar, wato baya gaggawar neman ta, sai dai kafirai, sai dai waɗanda suke ƙaryatawa. A can Ubangiji yana ce menene? Wa yasta'jilunaka bil azab. Aha, yasta'jilunaka bil azab ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب. Haka nan kuma yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wayannan duka dai ana maganar cewa wa'adi na azaba. Haka nan kuma a can Allah Ubangiji yana ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, ko wa ma aha يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق ألا إن الذين يمارون بالساعة لفي ضلال بعيد. To Allah Ubangiji ya bayyana a cikin waɗannan ayoyi duka cewa suna matsa maka ka zo mana da azaba, ka zo mana da azaba.
Ubangiji yana cewa da ba domin ya sa lokaci na zuwar azaba ayyananne can ƙarshen zamani ba, da ya zo musu da azaba. Amma duk da haka azabar za ta zo musu bagtatan, lokacin da ba zato ba tsammani za ta zo ta same su kuma ta halakar da su. Suna gaggawar neman azaba, alhali kuwa azabar jahannama yana kewaye da mutane ga baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce huffat aljannatu bil makari ko بالشهوات وحفت النار، لا، حفت الجنة بالمكاره وهو حفت و
حفت النار بالشهوات.
نعم.
حفت النار بالشهوات.
حفت النار بالمكاره.
أي فاهمة ترى الكلمة الأولى حفت، خلاص، حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce mana ita aljanna Allah Ubangiji ya zagaye ta, kewaye ta da abubuwa waɗanda rai ba ta so. Aljanna tana bayan yaƙi, yaƙi da rai, ma'ana yaƙi da son rai, yaƙi da shaiɗan, yaƙi da irin son zuciyar mutane, yaƙi da duk abin da Allah Ubangiji baya so. Abin yana da wuya, amma wuta kuwa an kewaye ta da duk abin da rai ke so. Saboda haka duk abin da ranka yake so a duniya, to ka ji tsoronsa, nan ne halaka take. Saboda haka ka nisance shi. Haka nan kuma su waɗanda ba su yarda da tashin kiyama ba, ita kiyama watakila tana kusa, mai yiwuwa ne ta zo kowane lokaci. Waɗanda suke gaggawan neman ta ta zo, ta zo ɗin nan, su ne waɗanda ba sa imani da ita. Amma muminai waɗanda sun imani da tashin kiyama kuma sun tanadi kansu da ayyukan da za a tambaye su a kansu gobe a can kiyama, su waɗannan lalle suna tunaninta kuma suna jin tsoronta kuma ba sa neman ta zo, amma sun gaskata lalle ita kiyama tashinta gaskiya ne, babu shakka a ciki. Saboda haka waɗanda suke jidali da jayayya kan tashin kiyama, hakika sun ɓata, ɓata bayyananna. Haka Allah Ubangiji yana faɗa cikin wasu ayoyi: ata amrullahi fala tastajiluhu. Saboda haka kada ka yi gaggawan cewa kiyama ta tashi. Abin da ya kamata ka yi gaggawansa shine ka matsa wa kanka ka aikata duk abin da aka ce ka yi, kuma ka ƙara abin da aka ce nafila ta alheri. Sallah ne, azumi ne, sadaka ne, hajji ne, duk da wani abu wanda aka ce aiki ne na alheri bayan ka idar da farilla wadda take ciki, to ka aikata nafilfilinsa saboda ka samu alheri mai yawa gobe a lahira. Amma zaman cewa kiyama ta zo mana, ta zo mana, ra'ayi ne na kafiri, da'awa ne na wanda bai yarda da ita ba. Yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha alhaq. Sun san cewa ita gaskiya ne. Fala tasta'jilu. Ubangiji yana ce lamarin Allah ya zo, to kada ku yi gaggawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har wa yau a nan mai ya ce? Ya ce wato a can ƙarshen zamani ana zaune kurum sai a ga wata girgije ko kuma aha, wani girgije ta bayyana a sama tamkar garkuwa, tana tashi sama, tana tashi sama har ta je can tsakiya. Sai a ji wani kira a cikinta: ya ku mutane, ya ku mutane. Sai mutane su tambayi juna, kun ji abin da aka faɗa? Wasu suke lalle mun ji, wasu suke a muka muna shakka, ba mu gane abin da aka faɗa, ba za mu tabbatar ba. An jima sai kuma kira ya fito daga wannan gizagizai: ya ku mutane, ya ku mutane.
Mutane su tambayi junansu, kun ji ko? Su ce eh, lalle mun ji, lalle yanzu kan mun ji. A nan sai su yi murya ce, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ata amrullahi fala tastajilu, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya ce, fa wallazi nafsi biyadihi inna ar-rajulaini la yanshurani ath-thawba fala yatwiyanihi abada, wa inna ar-rajula la yamuddanna hawda fala yasqi fihi shay'an abada, wa inna ar-rajula la yahlibu naqatahu fala yashrabuhu abada. Saboda tsananin lokacin, idan wannan ya auku, sai ka ga mutum biyu suna kasuwa, suna yi saye da sayarwa, suna sai da abu a tsakanin su buɗe riga saboda wai su yi cinikinsa. Wannan rigan fa shi kenan ya buɗu, amma ba wanda zai naɗa shi, kiyama ta tashi ta wuce da su. Wani ya gyara tafkin sai cika da ruwa saboda dabbobinsa su zo su sha, ya cika tafkin amma ba wani wanda ya zo ya sha a ciki. Wani ya tatsi taguwarsa, ga madara yana so ya sha, ya ɗaga bai kai baki ba, an tafi da shi. Ita ce kiyama idan ta tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bu'istu wasa'ata hakaza. Ya haɗa tsakanin yatsansa wannan da wannan, ya ce bambanci da take tsakanin lokacin zuwan shi da lokacin tashin kiyama bai wuce abin da yake tsakanin wannan yatsa sababa da wannan yatsa alwusta ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya tafi sama lailatul isra'i, lokacin da ya tafi mi'raj, da ma'abota sama ta farko da suka gan shi suna ta ɗaga murya, suna ta wato tsoro, wani tsoro, wani farin ciki, gashi nan dai haɗe akan kiyama ta tashi, an aiko da Muhammadu, dama shine alama babba na kiyama. To anan sai mutum ce, to ya haka kiyama ta tashi, sa'an nan kuma a ce kuma har yanzu muna nan? To ai tun da zuwan manzon Allah zuwa yanzu duka kwana nawa? Ina zato kwana biyu ne, a kwana ɗaya ne da rabi ko? To wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun. Ka duba lokutan nan a wurinmu abu ne mai nisa, amma a wurin Allah ai har yanzu muna yi kwana ɗaya kuma mun shiga cikin yini. Yini ma ina zato ba mu gama ba, saboda me? Saboda shekaru 430 ne ko? Ko ba haka ba? To 1430. Yo, ashe tukuna akwai ɗan tafiya. Sai dai mutum da yake ba zai rayu shi kaɗai tsawon duk tashin kiyama banda Iblis, ba wanda za a bar shi ya zauna tsawon wannan lokaci ba. Dole ka tanadi kanka, ka tanadi alheri ga kanka, ka yi ayyukanka duka. Karka ce yaushe kiyama za ta zo, bari in jinkirta duk lokacin da na tashi ba sai to kiyamar ka baka san lokacin da za ta tashi ba. Wancan kiyama ba ta tashi ba mun yi to, amma naka kiyaman fa, man mata faqad qamat qiyamatuhu, ko ba haka aka ce ba? Duk wanda ya mutu kam kiyamarsa ta tashi. Domin da zarar jama'a sun tashi daga kabari, nan ne zai gamu da mutanen can, mazajen can, mala'iku. Za a fara tambayansa, za a fara yi masa tambaya, za a fara yi masa kaza, yi masa kaza, tambaye shi waye ubangijinsa, wane ne annabinsa, wani addini ke bi, wace alƙibla ita ce alƙiblarsa, wace al'umma al'ummarsa, ko ba ka ba, har dai a gama. Ashe kiyamarsa ta tashi. Kuma daga lokacin da aka binne shi, in yana daga cikin ma'abota alheri, sai a buɗe tsakanin shi da aljannarsa ƙofa, alkabarin sai ya zama rauda, sai ya zama rauda, gona daga cikin gonakin aljanna. In kuma mutumin irin waɗancan ne, irin waɗanda da dama ba sa fatan samu alherin Allah a nan duniya, ba su tanadi komai ba, to Nan take sai a buɗe tsakanin shi da makomansa a cikin wuta ƙofa. Nan da nan alkabari ya zama rami cike da garwashi da kunamu da macizai da duk wani dangi, duk wani tarsashin azaba da ake shirya makafirai. To, ashe kiyamarsa ta tashi. Saboda haka ata amrullahi fala tastajiluhu. Kafirai a lokacin sun ce, ai gumakanmu ko ma ta tashi yau, muna da gumaka waɗanda za su kuɓutar da musu taimake mu. Ubangiji yana shi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah Ubangiji ya yi tsarki, ya ɗaukaka ga barin wato ba dama ga waɗannan gumaka su yi wani abu. Allah shi ne maɗaukaki, shi ne makaɗaici, shi ne mai ikon yin komai, shi ne ya hana bauta ma wani, shi ne mai azabtawa. Saboda haka wa'annan kafirai sun rayu ne cikin wahami, ba abin da zai kuɓutar da su.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
To lamarin Allah, ma'ana kiyama ta yi kusa, kada ku yi gaggawan neman zuwanta.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah Ubangiji ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga barin abin da ake haɗa shi da shi na gumaka wajen ibadarsu.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
To da yake jayayya kullum tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafiran Makka akan shi mutum ne irin su, ta yaya zai zo musu da irin wannan labari cewa Allah ya ce masa kaza, Allah ya saukar masa da kaza, ya aika masa da kaza. To shine a nan Ubangiji yana ce yunazzilul mala'ikata birruhi. Allah Ubangiji shine mai saukar da mala'iku da wahayi, wanda yake daidai tamkar rai ne ga mutane, kamar yadda jiki yana rayuwa da rai, haka al'umma tana rayuwa da wahayin Allah. Idan wahayi ya zo, sai al'umma ta rayu, ta san Ubangijinta, ta san tafarkinsa, ta san duk abin da ake buƙata. Yunazzilu almala'ikata birruhi min amri, kamar yadda yake cewa a wani wuri rafi'u darajati zul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawmal At-talaq.
talaq.
Haka Allah Ubangiji shine ke aiko da mala'iku da wahayi na daga lamarin shi, wato na shari'ar shi da addinin shi, yana saukar da su ala man yasha'u min ibadihi, ga wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa. Allah shine ya fi sanin inda ya kamata ya ajiye wannan wato amanar manzanci ko kuma annabcinsa. Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu aw risalati. Allah Ubangiji shine mafi sanin cewa kaza wane ɗin nan shine annabinsa, shine ya cancanci manzanci. Saboda haka Allah yana aiko da mala'iku sauka da wahayi akan wanda ya so yarda da shi daga cikin bayinsa. Wannan wahayi ko yana kunshe da umarnin Allah, ma'ana yana kunshe da shari'ar Allah, kamar yadda a can yana ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. To haka Allah Ubangiji shine mahalicci, to shine kuma mai ba da umarni, banda shi ba mai ba da umarni.
أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Yana ce musu an anziru, ku yi gargaɗi, ku tsoratar da mutane daga azaba na, ku kwaɗaita su ga aljannata, ku yi musu gargaɗi, ku nuna musu cewa ba za su tsira ba sai in sun faɗi la ilaha illallah. Wato ku bayyana musu cewa babu Ubangiji abun bautawa da gaskiya sai ni, sai Allah. Fattaqun, ku ji tsoro na, wato ku ce musu su ji tsoron Allah. Tsoron Allah, akwai lokacin da mun ce ana jin tsoron Allah, da yawa suna zato a ji tsoron Allah kamar yadda Ana jin tsoron azzalumai ko kuma macuta. A'a, kamar mutum yana jin tsoron abin nan azzalumin mutum, ko kuma yana jin tsoron zaki ko kura ko maciji ko kunama ko duk wani abu wanda zai cutar da shi, ko ba haka ba? Tsoron Allah ba haka yake ba. Tsoron Allah dama girmamawa ne haɗe da soyayya da kuma saninsa. Sanin shi ne mai yin komai, mai hana komai, babu wani mai mishi shishigi, kuma ba mai canza hukuncinsa. Inda ya zartar da wani abu to babu appeal. An gane wannan? To saboda haka ashe tsoronmu ga Allah shine mu girmama shi, mu ji tsoron ya yi mana fushi, mu ji tsoron ya tura mu baya, ya kore mu daga kofarsa, mu ji tsoron ya maida mu mune bayan bayan halittansa. Wannan shine abin da mutum zai yi tunaninsa na tsoron Allah. Fattaquni, ku ji tsorona, a gaya wa mutane su ji tsorona.
خلق السماوات والأرض بالحق.
Sai ya shiga yana bayyana mana Allah Ubangiji ya yi wa ɗan adam ni'imomi iri-iri. Daga yanzu zai fara bayyana irin waɗannan ni'imomi. Ya fara su da halittan sammai da ƙasa. Yana ce khalaqa samawati wal arda, Allah ya halicci sammai guda bakwai, wal arda da ƙasa. Ita ma dai a wani wuri ya bayyana cewa bakwai ne, kamar yadda dai sama sammai bakwai, ƙasa kuma bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. To Allah Ubangiji ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai, duka da gaskiya, kuma saboda tsaida adalci da gaskiya. To menene adalci? Babban adalci ne ka kaɗaita Allah, ka ji tsoronsa, ka bauta mishi shi kaɗai, ka bauta mishi da abin da ya saukar maka ta hanyar annabinsa Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine abin da ake buƙata. Ƙasa, sama da ƙasa duk Allah bai halicce su ba face tsai da adalci tsakanin bayinsa. Kuma ƙiyaman ma Allah Ubangiji yana tada ta ai saboda tsai da adalci ne. Mutum nawa ne zai mutu an cuce shi, an zalunce shi a duniyar nan, wato ba a share masa hawaye ba, zai bar duniya koma lahira da yawa. To wayan nan ai ba za a bar su haka cikin wannan ba, domin Ubangiji ya rantse da girmansa da zatinsa ga wanda aka zalunta cewa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Lalle lalle ne zan taimake ka in baka haƙƙinka ko daga baya ne. Saboda haka za a tada kiyama a tsai da adalci tsakanin dukkan halitta, har dabban da bata da ƙaho a lokacin za a bata ƙaho ta rama ga mai ƙahon da ta cuce ta a nan duniya. Balle ma mutumin da ya zama azzalumi ja'iri, ya yi maka wani abu wanda yake ba daidai ba, dole a tada shi daga kabari, a zaunar da shi, kuma a tambaye shi irin abin da nan duk, a yi hukunci, a yi adalci, a daidaita komai da komai. Har ma mutum biyu ba za su shiga cikin aljanna suna cikin fushi ba. An ce wani bawan Allah ya zalunci ɗan uwansa, sai aka yi hisabi, aka ɗebo duk abin da ya yi na ayyuka aka raba waɗanda ya zalunta. Saura mutum guda ya zo, laifukan mutane an lafta mishi, ba sauran wuri, ayyukan alheri nasa duk an ɗebe, ba wani abin da ya saura. Shine nan Ubangiji yana ce, sai ya riƙe shi ce ba Ubangiji, bawan kan nan ga abin da ya min, ga abin da ya min, ga zaluncin da ya min, ga cutar da ya min, ka biya ni haƙƙina, ba na son bar shi je ko ina sai an biya ni. To ana cikin wannan, Ubangiji ya ce masa, to bawana, shi wannan dan uwanka da ka kama, na san ya yi maka wannan, kuma na san niyyarsa, saboda haka shi ba shi da komai abin da za ka karɓa da gare shi. In wuta ne to dama za shi wuta yanzu. To sai a nuna musu wani bene mai girma a cikin aljanna, babu irin shi. Sai gani bawa ya gani, ka san a lokacin a bisatul abin nan bisatul jamal ne, halin jamala ne.
Sai ce, ya Ubangiji, wannan kuma gidan wani annabi ne ko wani siddiki ne ko kuma gidan wani shahidi ne? Ubangiji ce masa, ai na wanda ya biya tamani, wanda ya biya ne. Waɗannan gidaje an shirya su kamar a nan duniya na sayarwa ne ga wanda ya biya, duk wanda ya biya zai shiga. Wai Ubangiji, wannan kowa ya zai mallake abin nan kimanin kuɗin zuwa zai iya mallaka, wa zai iya saya? Ya ce kana iya saya. Da me zan saya? In ka yafe ma ɗan uwanka nan, kaga sai ku shiga aljanna tare, kai kuma sai ka samu wannan gidan. Ya ce ya Ubangiji, na yafe masa, na yafe masa. To ya ce to riƙi hannun ɗan uwanka ku shiga aljanna. Ya riƙi ɗan uwansa, hannun ɗan uwan shi su shiga aljanna, a bashi Benin ya je zauna a ciki, shi kuma wancan a bashi irin sakamakon da za a yi masa. To kun gani, saboda haka lalle hakika Allah Ubangiji ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya, kuma saboda tsayi da gaskiya da adalci. Ta'ala amma yushrikun, kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka daga abin da ake haɗa shi da shi na shirka na gumaka da dai sauransu. To a nan ayoyi duk suna maganan shirka, shirka, shirka. Jama'ar musulmi, a zamanin da Allah Ubangiji ya ba musulmi basira. Idan an ce musulunci, ana nufin addinin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ƙunshi shahadatan da salloli guda biyar da zakka da azmi da kuma hajji. Waɗannan su ne shika-shikai guda biyar. Duk mutumin da ya zo da su musulmi ne. Kuma duk mutumin da ya ce Allah Ubangiji na ne, to ya yi tauhidi. Da wuya ka zo ka kankare wannan tauhidi daga zuciyarsa, ka lafta masa laifin shirka, ka ce ya yi shirka saboda ya faɗi wata kalma, ko kuma saboda ma ya ziyarci wani kabari, ka zo ka ce mutumin nan ya shirka. Ziyarar kabari bai zama shirka ba. Da kunnuwanmu muna jin wasu suna ce ziyarar annabi ma shirka ne, to ba daidai ba ne. Ziyara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha. Da na hana muku ziyartar kabura, amma yanzu na yi muku izini ku ziyarci kaburbura, domin ziyarar kabari takan tuna mutum wato lahira. Saboda haka a ziyarci kabura, wannan izini ya tabbata kuma ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don ka ziyarci wani waliyi ko ka ziyarci wani musulmi, ka gaishe shi, ka yi mishi addu'a, ka karanta masa Fatiha ko wani abu daga cikin Qur'ani, ka yi kyauta da shi gare shi, ka roƙi Allah ya kai masa, to ba ka yi shirka ba. A nan sai ya zo wani abu daban, shine irin wato tawassuli ko istighasa. Ka zo ka nemi alfarma. Alfarma in ka neme ta daga wanda ya mutu, to nan ne ka yi shirka. Amma in ka neme ta daga Allah domin albarkar wannan bawansa, bai zama shirka ba, bai zama shirka ba, domin nan a gun Allah ka nema, ba gun wani mutum ba. Saboda haka in ka ce Allah ka biya min buƙatar don albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kaɗan ba ka yi shirka ba. Hadisi na Abi Ja'far al-Khitmi wanda an sani na Usman bin Hunayf, a ciki menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayyana mana a fili, wani makafo ya zo ya same shi a masallacinsa, ya ce masa, manzo Allah, wannan makanta ta dame ni, ina so ka yi min addu'a Allah bani idanuna. Irin sabon wato makanta ɗin nan, ba wai ya daɗe a ciki ba. Sai ce masa, manzo Allah ya ce masa, ko za ka yi haƙuri? Domin Allah ya yi alkawari duk mutumin da ya rasa idanun shi biyu zai sa shi cikin aljanna, ba tambaya ba wani abu. Ko za ka yi haƙuri? Ya ce a manzo Allah, ka yi min addu'a ko kuma ka nuna min yadda dai zan rabu da wannan makanta. Ya ce to ka je ka yi alwala, in ka yi alwala ka yi raka'a guda biyu.
Sai ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi lituqda, Allahumma shaffi'ni shaffi'ni Allahumma shaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fi nafsi. Ka roƙi Allah ka karanta wannan addu'a. Ya Allahu, ina roƙonka da zatin annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan annabinka na rahama wanda kace shi ne mai rahama, ina roƙonka saboda zatinsa, ba wai albarkansa ba, a nan ana maganan zatin, bi nabiyika nabiyar rahma. Ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Muhammadu ni ina fuskantar buƙata ta a wurin Ubangiji na da zatinka, da kai ya Muhammadu. Fa Allahumma shaffi'ni fi nafsi wa shafi'hu fiha, ko kuma Allahumma shafi'ni fi nafsi wa shafi'hu fiha. Allah ka karɓi cetonsa gare ni kuma ka karɓi addu'a na da na yi wa kaina, Allah ka biya min buƙata. Mutumin nan yayi wannan addu'a, majalisa bai watse ba, ta watse ba, suna zaune kurum sai ga mutumin ya zo da idanunsa biyu garo kaman kowa. Wannan ya faru kuma an tabbatar malaman hadisi duk sun yarda, har Ibnu Taymiyya kansa ya yarda hadisi nan ingantacce ne. To amma sai ya yi mishi ta'wili, ya ce ai wannan mutum ya annabi ya yi masa addu'a, alhali ko abun ba haka ba ne. Mutum annabi ya ce masa ka je kai ne kai addu'a, shi ne ya je ya yi addu'a. Saboda haka ina wa 'yan kwa musulmi, Allah Ubangiji ya saukar mana da kalmomi waɗanda ya kamata mu kiyaye su. Kalmar musulmi mun san mai ita, kalmar mumini mun san mai ita, kalmar kafirci mun santa, kalmar kafiri mun santa, kalmar mushriki ko mutum mushriki mun san shi, kalmar shirka mun santa. Kowace kalma idan ka yi amfani da ita inda Allah ya ce a yi amfani da ita, ka yi daidai kuma ka kuɓuta. In kuma ka karkatar da ita saboda ka biya wata buƙatar ka, a nan ka halaka kuma ka halakar, ka halaka kuma ka halakar da jahilai da amma waɗanda ba san hawa ba, ba san sauka ba, da suke binka akan wannan ra'ayi karkatacce. Kana kafirta dukan al'ummar musulmi kai baka sani ba. Saboda haka ina roƙo 'yan uwana musulmi duk su gane, mu yi amfani da duk kalma inda Allah Ubangiji ya ce a yi amfani da ita. Musulmi shine wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Musulmi wanda mai tauhidi shine wanda yake Allah shine kadai abun bauta, shine kadai mai arzuta, shine kadai mai matarwa. To idan irin wa'annan abubuwa sun tabbata ga mutum, ba shi waƙa zo ka ce masa ya yi shirka ko kuma ya yi kafirci. Kuma kafirci da shirka ba lamba ne wanda za ka raba mutane gwargwadon ra'ayinka ko son ranka ba ne. A'a, hukunci ne na hannun Allah. Idan Allah ya nufo mutumin nan da alheri, ba inda za ka. Shine manzo Allah ya ce man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Saboda haka subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun ɗin nan lalle sun shafi waɗanda sun haɗa Allah da wani. Na'am. Ban gane ba.
Hadisin man qala li akhihi fasalin.
Oho, da larabci ne na faɗa. Man ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin sahihin hadisinsa, duk mutumin da ya kalli ɗan uwansa musulmi ya ce kafiri ne, to ɗayansu ya zama kafiri. Idan wanda aka gaya masa wannan ɗin musulmi ne, to wanda ya faɗa ya zama kafiri a wurin Allah. To saboda haka abin yana da hatsari, muna wasa da abubuwan da sun fi ƙarfinmu. Lamarinmu duk kullum yana lalacewa. Najeriya nan waɗanda suka kafa ta akan gaskiya. Kuma tun da musulunci ya shiga ƙasashen nan shekaru kusan 1000, ba a samu canji cikin addini ba, ba a samu tangarɗa ba, ba a samu girgiza ba. Tun lokacin da Sayyidina Uqba ibn Nafi' ya zo ƙasar Kawar a shekara na 54 ga hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a ƙasar Kanim, ya yada addinin musulunci tun daga lokacin har zuwa kusa-kusan nan.
Addinin musulunci yana miƙe, yana tafiya lafiya. Mu ne muka zo muka caccanza abubuwan nan, mun gurɓata wannan mashaya kyakkyawa, muka zo muka raina kanmu, muka tozarta kanmu, muka ɓata lamarinmu. Yanzu waɗanda suna makwabtaka da mu a ƙasar nan, amma ba addinin mu suke yi ba, sun zo bayan mu. Yanzu lamarin su a haɗe, lamarin mu a watse. Wannan dai gaskiya ne, ko ana so ko ba a so. Me ya kawo wannan? Abin da ya kawo, mun ƙi mu gode wa Allah kan ni'imarsa na wannan addini mai girma. Ba mu ce alhamdulillahi Ubangiji mun gode maka ka ba mu wannan addini. Muka zo yanzu kana da kaya ka saya irin na Ingila ko kuma irin na America ko na Germany misali, China, suna yin kayayyaki masu kyau, amma kuma yawanci suna yin abin da yana ana sayarwa ga masu wato marasa ƙarfi, ko ba haka ba? Sai wani ya je China ya ga irin waɗannan kayayyaki kyalkyal banza, ya zo ke maka kayanka na gidanka nan malam dukkan zubar, za mu kawo maka sababbi na irin na China. Shin mutumin nan ya yi maka hidima? Bai ma hidima ba. Saboda haka ina fata mu fahimci addininmu, mu riƙe addininmu, mu tabbata akan addini. Addini ba riga ba ne, yau ka sa shi gobe ka canza shi. In dai ka canza addinin ka, dama addinin ka bai tabbata a wurin Ubangiji ba. Amma in dai addinin ka ya tabbata, ba shi wa ka zo ka canza shi. Amma in kana riƙe da addini baka san shi ba, ba wuya ka canza shi, domin mutum abin da bai sani ba me zai da yaro ƙaramin misali, ka ɗauka kobo ɗaya ko sile ɗaya ko kuma fan ɗaya ka sa a hannun shi, ya san darajar shi ne? Kowanne abin da ya riƙe, abin da ya tabbata a hannun shi ne nashi, ko ba haka ba? Allah ya kiyaye mu. To,
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Khalaqal insana, Allah Ubangiji ya halicci ɗan Adam min nutfatin, daga maniyi, daga digon maniyi. Fa idza huwa khasimun mubin, gashi kuma lokaci kankani bayan ya samu ƙarfi, ya tashi, ya samu ƙafafu, ya samu hankali, gashi nan yana mai tsananin husuma da ubangijinsa, yana husuma da annabawan Allah, yana husuma da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Wannan aya wasu suna fassara ta kan Ubay ibn Khalaf ne, shi ne ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ubay ibn Khalaf al-Jumahi shi ya zo, shi ne ya nuna wani annabi wani wato abin nan gashi ribebbe, ya ce wa manzo Allah, yanzu kana zato Allah yana tada wannan bayan ya zama haka? Shi ne a can. To amma wasu suka ce ai ayan gamammiya ce, ta shafi kowa da kowa, amma na surat Yasin ita ce wanda ta shafi shi Ubay ibn Khalaf. Yana ce wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya bugo mana misalin cewa wuyan tada ko kuma ta sake raya wannan mataccen abu, amma ya manta cewa shi ma asalinsa ma babu gaba ɗaya, sannan an zo da shi. Menene ya fi wuya? Babu a dawo da shi shine ko abin yana nan a sake jaddada shi? To, qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim, wane ne da ikon raya kasusuwa bayan sun rufe irin wannan? Wa zai iya raya su? Allah ya ce ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam, qul yuhyiha, ka ce masa zai raya ta. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra, yana da ikon raya ta mutum wanda ya wato wanda ya halicce ta a karon farko, shine mai ikon tada abin nan, tada shi. An sha wala wa huwa bi kulli khalqin alim, shi ko masani ne ko kuma ilimin shi ya kewaye da duk wani abu na halitta, saboda haka ba abin da zai hana shi ya tada. Kaga Allah ya halicci dan Adam daga maniyi, amma gashi nan bayan ya tashi, kamar yadda da ya zo a cikin wani hadisi inda yake cewa dan Adam, manzo Allah ya tofa a hannunsa, sai ya ce Allah yana cewa dan Adam, na halicce ka daga wani abu irin wannan, amma gashi ka sa riganka kana tafiya, ƙasa tana wato tana yankewa ƙarƙashinka, kana nuna Kai ka isa, ka tara, ka tara abubuwa, ka hana, ka hana abubuwa, sai ka bari rai ya zo makogaro ka ce zan yi sadaka, zan yi sadaka. Shin wannan shine lokacin sadaka ne? Da can ina kake? To a bisa gaskiya ɗan adam ba ƙaramin wato mushkila ba a cikin duniya. Ɗan adam shine sarkin dukkan halitta, amma duk da haka in ba domin Allah ya rahamce shi da aiko da annabawa da manzanni da saukar da littattafansa ba, da abin ya fi abin da muke gani a wurin ɗan adam. Ɗan adam da cikin 'yan adam akwai waɗanda sun ce su ne Allah, a yi musu ibada, kamar su Fir'auna, su Namruzu, ko ba haka ba? To ɗan adam dai abin da zai gyara shi shine wato musulunci, shine tsoron Allah, shine abotan malamai da abotan salihai. In kana so ka san hukuncin Allah, ka aboci malami. In kana so zuciyarka ya tsarkaku, ka samu hasken takawa, ka aboci arifi ko kuma ka aboci masanin Allah. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara. Na ga mutumin ya yi min maganar cewa za a tsaya. To a taƙaice dai wannan sura, Suratul Ni'am, nan ne mun shiga cikin abubuwan da Allah ya halitta saboda ɗan adam. Wa khalaqa lakum ma fi samawati ma fi al-ardi jami'an min. Ya halitta muku duk abin da yake sammai da ƙasa duk gabaki ɗaya na ni'imomi, Allah ya halicce shi saboda ku, ku kuma ku gode mishi. Godiya masa shine ka bauta mishi, ka kadaita shi, kada ka hada shi da wani a cikin ibada. Allah ya samu dace.
Yaron suna Goni Lawali, yaronsa Muhammad Mustapha da abokinsa Umar Alhaji Haruna suna son ɗarika.
To, na san shi. To, Goni Muhammad Mustapha dan Goni Muhammad Lawali da kuma Malam Umar Ibn Alhaji Haruna, na yi muku izinin ɗariƙa da sharuɗanta waɗanda sun dace da littafin Allah da sunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tabbatar da mu. Kalmar sharif izkur lahum shurut aw kan mene kula izkur lahum shurut وبعدين تاخذ الإجازة تعطوها لكم. To, bismillah.
Allah shiga wata mallam. Wayannan yan uwa suna buƙatan a yi musu bayani a asalin lamarin jihadi a musulunci, ma'anarta da kuma na a ƙa'idan musulunci wane ne yake da hakkin ya kira mutane zuwa jihadi.
To, mas'ala ta addini, kowane irin tambaya maka za ka ba da amsa. Kalmar jihad kalma ce wadda Turawa suna jin tsoronta a cikin sha'anin addinin musulunci. Da zarar aka ji ta hankali sai ya tashi. Sun ɗauka musulmi su ne 'yan terrorist, 'yan ta'adda, ba don komai ba domin wannan jihadi ne. Jihadi shi ne ba da ƙarfi wajen taimakon addini ta kowace irin hanya. Ya kasu kashi biyu: jihadi babba da kuma jihadi ƙarami. An ce ma wannan jihadi babba saboda madawwami ne, jihadi ne wanda zai dawwama tare da kai, shi ne jihadin rai. Ka yi wa ranka jihadi, ka yi mata yaƙi akan tabbatar da ita a cikin tafarkin Allah ta kowace irin hali. Wannan shine aljihadul akbar, jihadun nafs. Abu na biyu shine jihadi ƙarami, jihadi da kafirai. Duk lokacin da an afka ma musulmi ko an afka ma ƙasarsu ko an yi musu ta'addi, to lalle lalle Allah ya ba su izini su kare kawunansu, su kare ƙasarsu, su kare kansu daga maƙiya. Wannan shine jihadi wato na shari'a. Kamar yadda dai Ubangiji yana ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha na'am aha وإن الله على نصر لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره. To a nan ya ce uzina lillazina yuqataluna bi fathi ta'i, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa su mai da martani.
An gane ko?
Na'am.
Can kuma wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. A can kuma Ubangiji yana ce ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku domin don Allah, kada kuma ku yi ta'addi. A nan za ka gane ashe jihadi ba wai muna tashi kurun mu ɗauki makamai mu afka ma mutane don ba su shiga addinin mu ba. A'a, ya za mu warware hukuncin Ƙur'ani? Ƙur'ani fa shi yake gaya mana, kuma yana gaya ma duk wanda yana tuhumar musulmi da cewa masu fitina ne, 'yan ta'adda ne. Ƙur'ani na ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini, babu tilas kan kowa a cikin addini. Addini abu ne wanda yake na yarda. Don ko na kwantar da kai na yanka ka akan addini ya shiga zuciyarka, shin zai shiga ne? Wanda yana da ikon sa shiriya a zuciyar mutum ko ya cire ɗaya ne tak, shine Allah. Allah shine mai yin haka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka yaƙin musulmi shine tare sharrin da makiya suke tayar musu. In ka lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukan makami ya fita yaƙi ba sai bayan ya ji labari kafiran sun tashi suna zuwa. Mutanen Makka fa kar ka manta yaƙin Badr su ne suka tashi suka zo suka nemi yaƙi. Yaƙin Uhudu su ne suka tashi suka zo har Madina suna neman yaƙi. Yaƙin Ahzab su suka tashi suka zo, babu ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wurinsu da nufin yaƙi. Sai shekara na 8 lokacin da Allah ya ba shi umarnin cewa wannan shekara Makka lokacin shiganta a hannun musulmi ya yi, saboda ka je ka buɗe. Amma fa bai je da nufin yaƙi ba. Shi yasa ya hana wasu daga cikin sahabai waɗanda suna da dama wani abu kulli a ransu game da wasu mutane a Makka da suka fara ramuwar gayya, ya je caccanza su daga inda suke, yake a ku zo ku zauna a nan. Ya kawo su rundunarsa, ya kai wasu masu haƙuri daga 'yan Makka waɗanda sun musulunta, watakila su tausasa wa mutanen Makka. To saboda haka abin da nake so a gane, yaƙi shine wanda muka kwatanta yanzu. Musulmi idan suna zaune lami lafiya da waɗanda suke makwabtaka da su, ba abin da zai tada fitina tsakanin su. Saboda haka musulmi suna ba da ahadu, su kulla yarjejeniya na zaman lafiya tsakanin su da makwabtansu kafirai ko kuma waɗanda mabiya sauran addinai. Ko an gane? Sa'annan kuma abu na biyu, akwai ahlu zimma waɗanda kuma suna zaune ma cikin musulmi, sun zama 'yan ƙasa. Haƙƙin musulmi haƙƙinsu ne, rayuwansu rayuwansu ne, komai nasu suna yin shi daidai. Su ne ahlu zimma. Ahlu zimma ɗin nan ko Yahuda ko Nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk mutumin da ya cuci wani ɗaya daga cikin ahlu zimmati, ba Yahude ko ba Nasare, ya karya mishi ko kara a bayan gidan shi ko a gonan shi, to ba zai shaƙu wato ƙanshin aljanna ba balle shiganta. Wanda da ya yi irin wannan zalunci gare su ba zai shiga aljanna balle, wato ba zai ji ƙanshin aljanna ba ma balle ya shiga cikin aljanna. Shin wannan addini yana neman tashin hankali? Addinin nan fa shi ke cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakum الله عن الذين قاتلوا في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Haka Allah Ubangiji ya tsara wannan addini, ya ba da izini ka yi mu'amala da waɗanda su ba musulmi ba, ka yi cinikayya da su, ka yi yarjejeniyan komai da komai da su, muddin dai ba sa cikin waɗanda suna yaƙar ka, ba sa cikin waɗanda sun yaƙi wasu 'yan uwanka, ba sa cikin waɗanda sun zalunce ka. To a taƙaice wannan shine yaƙi. Amma wane ne zai kira ya ce aje a yaƙi? To Allah bai taɓa barin musulmi babu shugaba ba. Kuma shugaban musulmi dole kasance musulmi.
Shugaban muminai dole ya zama mumini. Tutarsa ita ce Alƙur'ani. A ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani za a ja yaƙi. Sarki wanda ya zama shine shugabar musulmi, ko khalifa wanda ya zama shine shugabar musulmi, ko limami wanda ya zama shine shugaban musulmi, da yardan musulmi dukansu, ba wai wani ya bijire da 'yan uwansa ko kuma 'yan abokansa 'yan kaɗan da suke binsa ya zama amir, kamar yadda muke gani a wannan zamani ake yi. To wannan duk kamar kana ce sojojin gona ne, amma dai ba na gaskiya ba. Idan an samu musulmi suna da limaminsu, suna da khalifa ko suna da amir, in yake a je wuri kaza a yi jihadi saboda mun ji labari ana kawo mana hari ko kuma ana kawo mana fitinar ga wurin, ya wajaba musulmi masu ikon yi sai su bi shi su je su yi, domin shi jihadi kansa fardu kifayatin ne, ba fardu ainin ba ne, fardu kifaya. Idan sashe na musulmi sun tsayar, to shi ya faɗi daga sashen. Wa an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda haka ashe jihadi ga kaifiyarsa, wanda zai kira shi ne mutumin da ai ijma'i akan shi ne shugaban musulmi. Bismillah.
Na masalla. Allah shiga wata mallam, yau shekara 40 hannuna ya karye, ban samu magani ba, ina neman addu'a wajen malam. Sauran yan uwa kuma suna da addu'a da ina neman addu'a wajen malam.
Baka da wasu tambayoyi ko?
Lokacin mai haƙuri na kibe.
A wani lokacin kuna? Eh?
Alhaji Shetima Ali Mangono ya kawo masallaci da kuma ya kawo abin kalaci.
Eh. Eh. To madalla, Allah ya saka mishi da alheri. Abin da ya kawo na kalaci sai ya sa hannun yan uwa waɗanda suke abin nan suna karyawa a nan ko kuma a wani inda dai kun san inda suna karyawa, kuma ƙur'anai sai a sa su cikin ƙur'anai. Allah kuma ya saka mishi da alheri. Duka jama'a a yi mishi addu'a, Allah ya tsawaita, ya ba shi lafiya, ya tsawai da ran shi a cikin ayyukan alheri. Alhaji Shatima Ali Mangono, Allah ya saka mishi da alheri. To Allah ya bashi tsawon rai cikin ayyukan alheri, shine abin da nake nufi. Bismillah. A yan uwa duka a yi addu'a gare mu da sauran duk waɗanda suna neman addu'a. Mu ci gaba da addu'a. Fatiha da salatul fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم أقبل علينا بفضلك وجودك وكرمك واجعلنا من عبادك الصالحين السعداء في هذا الشهر المبارك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الحمد.